بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wadda bisa ikonsa da hikimansa ya kaddata sake kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke cikin littafin Risala akan matsaloli da suke da alaƙa da gado, da kuma karatu da muke cikin littafin Mukama, wanda dai bisa ikonsa wancan sati ba mu samu muka yi karatu ba saboda wasu dalilai, wanda insha Allah yau za mu ci gaba da karatu, za mu kuma ɗaura a kan inda muka tsaya. Kamar yadda dai muka saba, kafin mu ɗaura karatun muka yi waiwaye akan abin da muka karanta a baya, wanda idan ba manta ba, karatu da muka yi a sati da ya gabaci wannan, wancan sati ne, mun yi karatu ne akan matsaloli da suke da alaƙa na gadon ɗa namiji, da kuma idan babu shi sai kuma na shi jika. Inda idan ba manta ba, a wancan lokacin muka yi bayani shi ɗa idan ya kaɗaita yana cinye dukiya gaba ɗayansa idan ya zama to shi kaɗai. Idan mutum ya mutu ya bar ɗa, babu wani wanda zai tarayya da shi a gado, shi ɗan zai cinye dukiya gaba ɗaya. Sannan idan ba manta ba, mun yi bayani ɗa yana kaɗaita ne idan misali wanda ya rasu in namiji ne bai bar mahaifi ba, bai bar kaka ba, sannan bai bar ƴa ba, babu mahaifiya, babu kaka uwar uwa, babu kaka uwar uba, sannan babu mata. Idan kuma mace ce ta rasu, kaɗaitan ɗa yana kasancewa idan babu ɗa, babu uba, babu kaka, babu miji. Sannan gefen mata babu ƴa, babu uwa, babu uwar uwa, babu uwar uba. A wannan ne za a ce ɗa ya kaɗaita. Dukkan sauran ƴan uwa da za su zo, misali kamar yayyu, baffanni nake nufi kenan, ko kuma ƙanne, su ma na mamaci baffanni kenan, kamar ƴaƴansu, duk waɗannan ɗa yana kore su, ba su gado. Saboda haka waɗannan su ne kawai waɗanda in babu su za su ce ɗa ya kaɗaita. Muka ce idan namiji ne ya rasu, ya zama babu uba, babu kaka, babu ɗa, babu uwa, babu uwar uwa, babu uwar uba, babu mata. Idan kuma mace ce ta rasu, babu ɗa, babu uba, babu kaka, babu miji, babu ƴa, babu uwa, babu uwar uwa, babu uwar uba. A nan za mu ce ɗa ya kaɗaita, zai cinye dukiya gaba ɗayansa. Aw ya akuzu, ko kuma muka ce yana rikan abin da ya saura bayan masu rabo sun karɓi rabonsu. Kamar misali an bar shi da mace, sai a bata sumuninta, sai ya zo ya ɗauki saura. Ko kuma aka bar shi da uwa da uba, sai a ba su sudusi sudusinsu, shi kuma sai ya ɗauki ragowa. Idan aka bar shi da uwa da uba da uwa, sai a ba wa mata sumuni, a ba wa uba sudusi, a ba wa uwa sudusi, sai ya ɗauki saura. Nan za a raba dukiya gida 24 kenan. A ba mata uku shine sumuninta, a ba uwa huɗu shine sudusinta, a ba uba huɗu shine sudusi, 11. Sauran nawa? Sauran 13. Sai shi ɗa ya ɗauka. In kuma babu uba, kaka na nan, shi ma za a yi wannan tarayya, kaka ya ɗauki sudusi. Haka kuma in babu uwa, kaka tana nan za ta karɓi sudusi. Sannan muka ce haka kuma ɗan ɗa yana matsayin ɗa idan babu ɗa. Yadda aka yi wancan rabon haka za a yi su ma. Duk yana daga cikin karatu da muka yi a can baya.
Baya. Sannan yana daga cikin fiskokin gadon ɗa, a wancan karon mun yi bayani idan shi ɗan ya zo da ‘'yar uwa ta mace, in su kaɗai ne za a yi zakar misli hazzal unsayni, ya ɗauki rabo biyu, ta ɗauki kashi ɗaya. Idan kuma akwai ma'abota rabo tare da su, sai a ba su rabonsu, abin da ya rage sai su yi zakar misla hazzal unsayni. Haka idan suka yawaita, nan ma haka za a ci gaba har ya zama to an gama gado su. Muka ce hakan nan ga yawan maza da mata da karancinsu za su yi gado hakan nan, ko kuma abin da ya saura bayan an ba masu rabo rabo sai su yi lizzakari misla hazzal unsayni. Mala ya kara da cewa ɗan ɗa idan babu ɗa haka zai gado, kuma yadda ɗa duk abin da ɗa duk wanda ɗa ke sarewa ɗan ɗa yana sare shi. Yana ga wannan shine karatu da muka yi a wancan karo. To insha Allah za mu ɗora. Wa mirasul binti, gadon ɗa alwahidati guda ɗaya, an nisfu za a ba ta rabi. Ma'ana idan an rasu an bar ta ba ta da ɗan uwa namiji, za a raba dukiya gida biyu a ba ta kashi ɗaya. Idan tana da abokanin tarayya, ita ba za a ce za a ba masu tarayya rabonsu sannan ta zo ta ɗauki rabonta ba. A'a, sai dai a haɗa a gani a fidda mablagu siham. Misali, mun ce inda ɗa ne ya zo da uwa da uba, za a ba uwa sudusi, a ba uba sudusi, ɗa kuma ya ɗauki abin da saura ko? To idan ya ce ta zo da uwa da uba, sai a ce ɗa tana da nisfi, uwa tana da sudusi, uba na da sudusi. Yanzu sai ce za a raba dukiya gida nawa? Sai ku ɗauki nisfi 1 bisa 2, sudusi kuma 1 bisa 6. Ma'ana sai mu nemi LCM na 1 over 2, 1 over 6, 1 over 6, guda uku nan kenan. LCM ɗin zai zama nawa? Shida. Idan ya zama shida, ita ɗaya tana da nisfi, sai a bata nawa kenan? Uku. Uwa tana da sudusi, nawa za a bata? Uba yana da sudusi, sauran nawa? Sauran ɗaya, sai uba ya ɗauka da asibiti. Mukaddarta kuɗin 600,000 ne, ko kuma kaddarori da aka bari darajarsu 600,000 ne. A nan ita ya tana da 300,000, uwa tana da 100,000, uba yana da 100,000 ta fiskan farilla. Sai zo ya asibci abin da ya rage, saboda babu wani wanda zai zo ya kore uba daga wannan asibci ne. Ina da mun fahimci wannan. Idan kuma muna so sai mu kara mata a ciki, mu ce ga uwa, ga uba, ga mata, ga komai, ga ya. Yanzu ga nisfi na ya, ga sudusi na uba, ga sudusi na uwa, ga sumuni na mata. Mu aje kuɗin 240,000 ne. Yanzu sai mu nemi LCM ɗin sumuni, sudusi, nisfi. Nawa ne LCM ɗinsu? 24. Yanzu ya tana da nisfi, nawa ne nisfi? 12, sai a bawa ya. Uba yana da sudusi, nawa ne sudusi? Nawa ne sudusi? Huɗu, sai a ba uba huɗu. Uwa tana da sudusi, nawa ne sudusi? Huɗu, sai a ba ta huɗu. Ba za a ce ba a ba su sudusi su rawa da kulli wahidin minhum wa sudusi, kowanne daga cikin su yana da sudusi. Sauran mata tana da sumuni, nawa ne sumuni? Uku. Yanzu aka haɗa ga 12, ga huɗu, ga huɗu, ga uku, nawa zai kama? Na 23. Nawa ya rage? Ɗaya. Sai uba zai ɗauka da asibci. Idan da wannan kuɗi ne, yanzu kaga ya tana da 120,000, uba yana da 40,000 da farko, uwa tana da 40,000, ko mata tana da 30,000, sauran nawa? Sauran 10,000. Sai uba zai ɗauka da asibci. Uba samu nawa? 70. A nan daraja kaga ya tana da 120,000. To abinda malam yake nufi a nan kenan. Ina mun fahimci wannan. Wal isnataini, idan kuma ‘ya'ya matan sun kai biyu ko suka fi biyun ma, ko da kenan malam ce wal isnataini as-sulusani, mata guda biyu, ‘ya'ya kenan mata biyu, za a ba su sulusani.
Idan an ce sulusani, me ake nufi? Mutum ɗaya ba mu amsa. In an ce sulusani, me ake nufi? 2 over 3. Me ake nufi da 2 over 3 kuma? Biyu bisa uku. Kamar yaya kenan? Malam Abdurrahman.
A kasa dukiya uku a ba da kashi biyu.
To, ina ga kamar za mu iya fahimta haka ko? A raba dukiya gida uku, a ba da kashi biyu. Ina ga mun fahimci wannan. Yanzu in ‘ya'ya mata biyu ne, duk abin da mahaifinsu ko mahaifiyarsu ta bari za a raba gida uku, a ba su kashi biyu. Sauran kashi nawa? Ɗaya, sai asibi ya ɗauka. Can farko mun ce ‘ya da uwa da uba. ‘Ya da uwa da uba. Muka ce ‘ya tana da nawa? Nisfi. Uba yana da nawa? Sudusi. Uwa tana da nawa? Sudusi. Aka raba musu, sai nawa ya rage? Sai uba ya ɗauka da asibci. Yanzu ‘ya'ya mata biyu ne, ga uwa ga uba. Yanzu ‘ya'ya mata suna neman nawa? Sulusani, ɗaya bisa uku. Uba yana neman nawa? Sudusi. Uwa tana neman nawa? Ga 2 over 3, ga 1 over 6, ga 1 over 6, nawa ne LCM ne? 2 over 3, 1 over 6, 1 over 6, nawa ne LCM? 6. Yanzu nawa za a ba ‘ya'ya mata? Za a ba su nawa? Za a ba su huɗu. Uba zai ɗauki nawa? Uwa fa? Akwai abin da ya rage? Babu. Kaga yanzu nan uba bai ci da asibci ba, ya ci da farilla ne. Inda 60,000 ne, su ‘ya'ya mata suna da nawa? 40,000. Uba yana da nawa? Uwa tana da nawa? A sai ba koyaushe ne gadon namiji ke fin na mace ba. Domin a nan ‘ya'ya kowace tana da 20,000 20,000, uwa kuma namiji ne. Domin da aka tashi sai a ce wai musulunci ya danne mata, maza sun fi su yawan gado, domin an ce namiji zai ɗauki biyun ukun mace. Amma kuma an kasa fahimta wancan wata matsala ce daban. Akwai matsaloli kuma da zaka samu mace ma sai ta zo ta fi namiji yawan gado. Yanzu ga uba yana da 10, ga su kuma suna da 20 20. Ina da mun fahimci wannan matsala ɗin. To yanzu mu kara musu mata mana mu gani ko zai rabu. Ga ‘ya'ya mata biyu, ga uwa, ga uba, ga mata. Yanzu nawa za mu raba dukiya?
12.
Zai rabu 12?
24.
Me yasa za mu kai shi 24?
Saboda takwas da shida LCM ɗinsu 24 ne.
To, uku fa? Don muna da takwas ɗaya, muna da shida, muna da uku. LCM ɗinsu 24 ne. Yanzu sai mu fidda rabon ‘ya'ya guda biyu a cikin 24 nan. Nawa ne rabonsu? Nawa ne sulusani a cikin 24 nan? A'a, ba ka ba ne. Na? 16, 16. Sai a fitar wa uba rabonsa nawa? Huɗu. Huɗu ne sulusi ai. Yanzu mun fitar nawa kenan? 20. A fitar wa uwa sulusinta nawa? Ya zama nawa? To ina za mu samu rabon mata? Aure. Don mun yi magana a baya, mun ce illa ma nakala hal haulu. Sai inda aure ya rage. Na ce kuma akwai matsaloli, sai mun ba da wani misali. To wannan kaga yanzu za a yi aulinta, aulin 24 da sumuni ne. Yanzu sai ta zama 27. Wannan 20, yanzu da 240,000 ne, aka raba 24 sai ya karye. Yanzu still 240,000 ɗin shi za a raba 27. Sai a fidda percentage. In an raba shi 27, sai a fitar wa wayannan 16 ciki, wannan huɗu ciki, wannan huɗu ciki, wannan uku ciki. Za ka ga kowanne daga ciki ya samu tawaya na wasu ɗan percentage. Babu wanda aka zalunta. Ba wai abin da za shi to bari a dawo abinci ɗan kama ko da ya tara ‘ya'ya baki ya rarraba musu abinci, sai shi kowa ya kawo rabi rabi a bawa ɗansa. Kaga kamar su biyar ne shi da ɗansa shida, sai ya so biredi, bari mu bayar da su Alhaji Buba. Da ya so biredi guda biyar, sai ya raba wa ‘ya'yan agwala ɗin ɗaya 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 ɗaya, sai shi to kowa ya ba wa ɗan nashi rabi. Yanzu ɗansa ya tashi biyu da rabi.
Gado ba haka take ba. Ina da mun fahimta. Yace wa in kasurna, kai da ma za su kai 100 su ƴaƴa mata ɗin, lam yuzadna, ba za a ƙara musu ala sulusaini shay'a, akan sulusaini nan ba. Kaga can sun ci gara ba sa a to mukaddarta sai kamar su 20 ne ƴaƴa mata ne, ga uwa ga uba, aka raba shida, wannan hudun dai shi za a ba su su je su raba su 20 ne, uwa da uba kuma su tashi da ɗaya. Saboda haka in suka yawa ma ba za a kara musu ba. Wabnatul ibni, ina da mun fahimci wannan matsala. A nan da abin da za mu yi fahimta, ya kawo mana matsaloli guda biyu ne da suke da alaka da ɗa. Na farko, in ta zo ita kaɗai, abin da take shi nisfi ne. Shi ne muka ƙoƙari muka samo wasu mutane muka haɗa ta da su muka rarraba musu. Idan suka zo su biyu ko suka fi biyu, sulusani shine faridarsu, nan ko ba a ƙara musu komai. Sai ce to idan babu sufa, wabnatul ibni, yar ɗa, kalbinti, kaman yashi, idza lam takun bintun, idan babu ya. Yau sai aka waye gari babu ya, amma akwai yar ɗa. Yanzu yar ɗa ɗin sai ta tsaya a matsayin ɗaya, kamar yadda idan babu ɗa, ɗan ɗa yana tsayawa a matsayin ɗa, haka kuma ƴar ɗa tana tsayawa a matsayin ƴa, amma ƴar ɗa ita tana cikin zawul arham, ita ba ta gado. Saboda haka duk wanda aka bar uba ƴar can da su, idan aka bar ƴar ɗa ma da su, haka rabon zai kasance. Ina misali, ga ƴar ɗa, ga uwa, ga uba, kakanni ne a gare ta, amma iyaye ne ga wanda ya rasu. Saboda haka za a raba dukiya gida nawa? Shida. A ba wa ita jikar uku nisfinta, a ba uba ɗaya sudusinsa, a ba uwa ɗaya sudusinta, sauran ɗaya sai uba ya raba. Idan ƴaƴan ɗan suka zamanto su biyu ko suka fi biyu, nan kuma suna da sulusani. In aka raba shida, sai a ba su huɗu, a ba uba ɗaya, a ba wa kuma uwa ɗaya, babu abin da ya rage. Ina mun fahimci wannan. Ko da za su kai 100, hakan nan suke. A nan inda za mu ga tafsiri, mutum ne yana da ‘ya'yansa maza guda 10, kowanne su ya haifi ‘ya ɗaya, duk sai suka mutu. ‘Ya'yansa maza 10 maza, kowanne ya haifi ‘ya mace ɗaya, sai suka mutu. In an ce bintul ibni ɗin nan, ba wai ana nufin in ɗan ɗaya ne kawai ba. A'a, jikoki duk darajar su ɗaya ne idan ‘ya'yan ɗa suke. Sai su haɗu gaba ɗaya su, sai a ba su wannan sulusani, sai su raba a tsakaninsu. Ina mun fahimci wannan. Wa in kanat ibnatun, idan ko mutum ya mutu ya bar ya, wa banatul ibni, ya bar yar ɗa, walil ibnati nisfun, ya za a bata nisfi. Walil ibnatil ibni, yar ɗa kuma as-sulusun sulusi, tamamu sulusai ne, an samu cikamakon sulusai ne. Yanzu a nan ya na
وكذلك بنات.
Waƙa na fassara shi ai. Waka zalika banatul ibni ko waƙa zalika banatu ƴaƴansa, kal banati, kaman ƴaƴa ne, fi adamil banati, idan babu ƴaƴa. Ai shi ne nace ko da sun kai 100, nace ce kowanne ne ya ka samu 10, sulusani za a ba su, haka za a raba su. To nan kuma yana magana cewa ga ƴa, ga ƴar ɗa, ga uwa, ga uba. Yanzu ƴa tana da nisfi, ƴar ɗa tana da sulusi, uba yana da sulusi, uwa kuma tana da sulusi. Za a raba dukiya gida shida. Uba ya ɗauki, ita ƴa ta ɗauki uku, ƴar ɗa ta ɗauki ɗaya, uba ya ɗauki ɗaya, uwa ta ɗauki ɗaya, babu abin da ya rage. Idan da mace za ta zo ma, ita mace sai ta koma sumuni, sai mu mata aure kamar yadda muka yi a matsalar baya. Ina da mun fahimci wannan. Amma da ƴar guda ɗaya ce, ai ba a buƙatar aure. Cewa mun yi bayani a can baya. Saboda haka idan kuma ‘ya'ya mata suka zamanto su biyu ko suka fi biyu, yanzu ‘yar ɗa ba ta da komai, ma'ana su jikokin kenan. Mun fahimta? Fa in kasratul banatul ibni, ko da su ƴaƴan ɗan za su yi yawa, lam yuzanna ala sulusi shay'an, ba za a ƙara musu komai ba akan sulusi. Ga ƴa guda ɗaya, ga ƴaƴan ɗa kuma 20, amma dukkan su mata. Wannan dai ɗayan za a ba su sulusi, su je su raba tsakaninsu.
Mun fahimci wannan? Ita kuma ya ta ɗauki nisfi. In lam yakun ma a hunna zakaru, idan har ba su da ɗan uwa namiji. Saboda haka abin da ya saura, wa ma baqiya lil asabati, abin da ya saura zai zamanto na asibai ne a wannan matsala ɗin. Amma da suna da ɗan uwa namiji, yanzu ba su maganar cin sulusi, sai dai su koma mai asibci, sai su yi lizzakar misla hazzal unsayaini. Ina misali aka mutu aka bar ga ya, ga ƴar ɗa, ga ɗan ɗa, su kuwa ƴaƴan babbanni ne, ƴaƴan ɗa ne, ubansu daban-daban ne, duk iyayen sun mutu. Idan ka fidda nisfin ƴa, yanzu ɗan ɗan nan sai ya ɗauko abin da ya rage, sai su zo su yi lizzakar misla hazzal unsayaini. Idan da ƴaƴan za su kasance su biyu ne mata ko suka fi biyu, idan ka ba su sulusanin su, wannan ragowar abin da ya rage, ɗan ɗan sai ya zo ya ɗauka, sai su zo su raba da ɗan ɗan ƴa mata ɗin nan, ƴaƴan ɗa mata, sai su lizzakar misla hazzal unsayaini. Ina da mun fahimci wannan. Idan aka yi rabo babu abin da ya rage, nan kuma sai su haƙura. Saboda haka a yau matsaloli da muka karanta su ne kamar haka. An yi magana gadon ƴa, shine tana da rabi. A raba dukiya gida biyu a ba ta rabi idan ta zo ita kaɗai. Za a raba dukiya gida biyu a ba ta mai rabi. Sai muka ba da misali, muka ce ga ƴa, ga uwa, ga uba. Ga ƴa, ga uwa, ga uba. Misali da muka bayar na farko kenan. To muka ce idan hakan ya kasance, ya rabon zai kasance? Ko ina ga mun wani abu ko mun shi ba? Yawwa, sai mu fara bayani sai ba dole sai sati mai zuwa za su tambaya ba. Na malam.
Za a kasa dukiyar kashi shida.
Na a'a, yanzu sai ka gaya mana gado farillan kowanne daga ciki.
Ga ya, ga uwa, ga uba.
Na.
Ita ya tana da nisfi.
Na, mene ne?
Za a raba dukiya biyu a bata kashi Ko kuma uba yana da sudusi.
Na. Na.
Sudusi.
Na.
Za a kasa kashi shida a bashi ɗaya.
Na.
Cikin shida za a bashi ɗaya wannan.
Na.
Kuma uwa ita ma tana da ɗaya, a sudusi kenan.
To, idan muka samu matsala mai kama da wannan, yanzu ya za mu yi muraba? Kai ka mushe. Ya fitar mana. Wannan na da nisfi, wannan na da sudusi, wannan na da sudusi. Yanzu menene za mu yi a gaba? Wani mataki ne a gaba? Na malam.
Sai tunda an ba wa kowa ga farillar da zai ɗauka.
Na.
Sai a raba shi kashi shida.
Na.
Idan an raba kashi shida, nisfi kashi uku. Sai ya ta ɗauki kashi uku.
Na.
Sai uba ya ɗauki kashi ɗaya.
Na.
Uwa ta ɗauki kashi ɗaya.
Na.
Sai abin da ya rage uba ya zo ya raba da asibiti.
Me yasa za a raba shi gida shida? Ba za a raba shi 12 ba, ba za a raba shi 36 ba.
Saboda LCM ɗin shida ne.
Na'am. LCM ɗin?
Shida ne.
LCM ɗin menene shida?
LCM na
A LCM ɗin menene shida? Kashi saboda LCM ɗin shida ne. LCM ɗin menene shida? Wani ya taimaka. A LCM ɗin na da shida ne, amma LCM ɗin menene shida?
LCM ɗin biyu da shida. Biyu da shida.
Ba biyu da shida ba dai. Ɗaya bisa biyu da ɗaya bisa shida. Ina ga haka ya kamata mu dinga tafiya da matsaloli, za mu iya ganewa. Sannan uba zai zo ya ɗauki ragowar ne a wani matsayi. To mu kara mata a cikin matsala. Ga ƴa, ga uwa, ga uba, ga mata, sannan abin da aka bari darajansa 480,000. Ga ɗa, ga ƴa, ga uwa, ga ƴa, ga uba, ga uwa, ga mata. Ya za mu yi wannan matsala ɗin? Na'am.
Ita mata tana da farilla ɗaya bisa takwas.
Ɗaya bisa takwas, na'am.
Ya kuma tana da farilla ɗaya bisa Sai kuma baba yana da ɗaya bisa shida.
Na'am. Na'am.
Mama na da ɗaya bisa shida.
To, ya ce mana a nan ya tana ɗaya bisa biyu, ko? Mata tana da ɗaya bisa takwas, uwa na da ɗaya bisa shida, uba na ɗaya bisa shida. To ya za mu yi mu raba dukiya?
Za mu ɗauka
A'a, ba kai ba, wani ya ba mu amsa.
Ya za mu raba? Na malam.
Za mu nemi LCM na 1 bisa 2, 1 bisa 6, 1 bisa 8.
Na. Na. Nawa ne LCM ɗin?
Shine 24.
Na?
24.
24. Yanzu a raba mana duk nawa, yanzu nawa ne rabon ya, nawa ne rabon mata, nawa ne rabon uwa, nawa ne rabon uba a wannan 24? Wani ya raba mana, wani ya raba mana. Wala da bismillah.
Rabon ya 12.
Na. 12, na.
Shi ne nisfi.
Na.
Rabon uwa sulusi.
Na.
Ita kuma uwa huɗu ne.
Na.
Uba shi ma huɗu ne.
Na.
Kuma a matsayin sulusi.
Na.
Na ce uwa ita ma huɗu.
Na.
Sai kuma mata.
Na.
Ita kuma sumuninta shine guda uku.
To idan muka haɗa su nawa zai ba mu?
Shi ne zai ba da 24.
24. Ɗayan kuma wa zai ɗauka?
Shine uba, shi zai ɗauka a matsayin asibi.
To, a bisa yadda ya raba nan, mukaddarta sai aka kawo maka kuɗi ko kuma kaya wadda jimillansa 280,000 ne. 400 kai, 480 ne. Sai muka ce ka raba wa waɗannan magada. Ina ma'aikatan kotu ne? Malam bismillah. Ko da ke ka zo latti. Na.
A nan kuɗin ya zama 480,000.
Na. Eh.
Ita mata za ta ɗauki 60,000 ne.
Na. 60,000.
Eh.
Shi ne sumuninta ko?
Eh.
Ah.
Sannan uwa, kawai uwa. Eh, uwa za ta ɗauki sulusinta, wanda shi ne 80,000.
Na.
Uba sulusinsa 80,000.
Na.
Sannan ita za ta ɗauki 240,000 matsayin nisfi.
To, yanzu muna da 240 na ƴa, muna da 60,000 na mata, ya zama nawa? Na? Ya zama da nawa?
200,000.
200,000?
300 ne.
300,000 ne.